Akwai matsala 'yan ƙasa, akwai matsala gaskiya. In dai magana ta gaske za a yi wa talakan ƙasa, akwai matsala 'yan arewa.
Malam, ne ra'ayinka da daga jam'iyyar matasan nan da zaka ci ta yanzu wacce muke ciki?
A'udhu billahi samii alim min shaitanir rajim. A ra'ayina, a wannan jam'iyya tamu da aka zo ake ta matasa, yana da kyau dukkan matashi ya san cewa wannan jam'iyya ta yi ce. Yana da kyau dukkan matashi ya san cewa wannan dattawan da muka zo muka gara a tsawon shekaru da suka wuce, wallahi ba za ta taɓa cire mana kitse daga gaba ba, daga wuta ba. Domin waɗannan mutane su suke zauna su ce a cire subsidy domin buƙatar shugaban ƙasa. Su suke zauna su fitar da minista na man fetur. Su suke zauna su tsara duk wani al'amari wanda yake ran ƙasa, kuma a ƙarshe ba wani suke tara kuɗin ba, 'ya'yansu da jikokin suke tara wannan kuɗin. Shi yasa wannan tamu jam'iyya tamu za zo a fitar ta matasa, jam'iyya ce ta matasa. In ka taɓa yin wani mukami ma da ya shafi siyasa, muka bibiya muka ji cewa akwai wata badakala ta ka taɓa shirya a ofis ɗinka ta rashin gaskiya, wallahi ba za mu tafi da kai a wannan tsarin sai ka gyara halinka. Sannan duk wanda dattijo da ya kai shekara 80 ya kai 90, dama mun san ba ta mu kake ba, mun san ta 'ya'yanka ta jikokin kake yi. To saboda haka ba za mu tafi da kai a wannan jam'iyyar ba. Kuma dan Allah dan Annabi, 'yan uwana matasa, mu gane mu zo mu yi abin da zai amfana da mu. Wannan dattawan, na rantse da Allah, tun da aka fara demokuraɗiyya su ne dai suke mulkin. Idan mutum ya gama aikin soja ya ritaya ya dawo siyasa. In ya zo ya karɓi siyasar ko ba abin da zai tsinana wa ƙasa. Yanzu ka duba ka gani, duk wasu muhimman gurare za ga su suke mallaka junansu. A guraren da suke mallaka junansu, me makomar talaka? Babu. Saboda haka wannan kaɗan kenan, akwai maganganu masu tarin yawa. Muna jiran lokaci, Allah ya kai mu.
Kawai talaka mu yi yunkuri, ran da ta juya matasa mu za mu riƙe ƙasa.